Wata sabuwa, wasu na ganin cewar ungulu na shirin komawa gidanta na tsamiya a Najeriya. A wani sabon yunƙuri da ke shirin daƙile asarar dala biliyan 2 da ake kashewa wajen shigo da shinkafa daga ƙetare, Majalisar Dattawan Najeriya ta fara yunƙurin samar da sabuwar hanya wacce ake sa ran za ta farfaɗo da noman shinkafa a gida da kuma ƙarfafa samar da abinci a cikin ƙasa. Ƙudirin, wanda Sanata Adamu Aliero mai wakiltar Kebbi ta Tsakiya ya gabatar, na nufin kafa hukuma mai kula da bincike, ƙa'idoji, ƙirƙire-ƙirƙire da kuma tallafawa manoman shinkafa a faɗin ƙasar. Wakilin shugaban majalisar dattawa, wato Muhammad Monguno, ya bayyana cewa wannan mataki na cikin manyan tsare-tsaren da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yi domin sabunta tattalin arziki da kuma rashin dogaro da ƙasashen waje. Idan ba a manta ba, har yanzu Najeriya ba ta gama warkewa ba daga wannan mataki na daƙile da shigo da abinci daga ƙetare a shekara 2n baya da suka wuce. Amma a ganin ku, wannan sabon yunƙurin zai saka Najeriya ta shiga jerin sahun manyan masu samar da shinkafa a Afirka? Ko kuwa zai jefa ta cikin matsin rayuwa da kuma ƙarancin abinci? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.